Kuka na biyu wanda ake yi da raki da ɗaga murya da yayyaga riga da faɗuwa da birgima da marin kai wani lokacin da kwaye gashin kai a barbaza shi. Mutanen jahiliya duk su suka riƙa yin wannan, maguzanci ne. Mace da aka yi mata mutuwa daga nesa in an faɗa mata dama farkon abin da za ta fara yi ta kama wuyan rigarta ta keta da sauransu, ta cire ɗan kwalin ta jefar, ta girgiza gashin kanta, ta burkita shi, tana ihu tana birgima, ana kama ta ana daddanne ta, wata sai an rufe ɗaki. To irin wannan kukan wadda take yi ta yi aiki na jahiliya, kuma za a yi mata azaba akan wannan. Kuma idan wanda take yin kukan shi ya yi mata umarni ta haka bayan ya yi, shi ma a yi masa azaba cikin kabari. Idan ya san za a yi kuma bai hana ba kafin mutuwarsa, kuma a yi masa azaba cikin kabari. Amma in ya hana, su ne ba su daina ba, to su kaɗai za a yi wa azabar, su abin ba zai shafe su ba. Manzo Allah ce laysa minna man latama al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Baya cikin mu mutumin da yake marin kansa saboda wani abu na bakin ciki ya samu, ko wanda zai keta tufafinsa saboda wani abu na bakin ciki ya samu, ko mutumin da zai rinka yin da'awa irin ta jahiliya. Da'awa irin ta jahiliya ita ce ta'adadu mahasinil mayyit, ididdiga ayyukan kirki da mamacin ke yi. Wane mai yi mai na kaza da kaza kuma ya rasu, wane mai kaza mai kaza, wane mai kaza, mutum yayi ta lissafin waɗansu ayyukan na alkhairi. In aka lissafo aka lissafo sai a rushe da kuka, in aka lissafo aka sake tuno wani abu kuma sai a sake wani sabon kukan. To wannan jahiliya ne ko maguzanci ne, bai halatta musulmi yayi wannan ba. Amma damuwa ta zuci, hawaye ya fito ba tare da kogi ba, wannan babu laifi dan mutum yayi, ɓangare ne na rahama. Wannan ko rashin lafiya wani ya samu kansa a ciki, in ka gan shi zaka iya irin wannan. An kawo yaro a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana dab da mutuwa, yana shaƙewa, numfashinsa na ɗaukewa ɗai ɗai, sai manzon Allah ke zubar da hawaye. Sai wani sahabi ya ce har kai ma manzon Allah? Sai ce to ai wannan ɓangare ne na rahama da Allah ke sawa a cikin zukatan bayi. Ma'ana ya tausaya wa wannan yaron halin da yake ciki tun kafin ya kai ga mutuwa. To irin wannan babu laifi. Sannan su mutanen jahiliya har ma biya ake kukan. Akwai waɗanda suka kware da irin wannan kukan cikin mata. Idan an yi mutuwa su ake zuwa a fara faɗawa cewa wane ya mutu. Ta ce to wannan nan meye matsayinsa kafin ya mutu? A ce yana ciyar da miskinai, yana taimakawa gajiyayyu, jarumi ne a wajen yaƙi, ko gawurtaccen ɗan farauta ne, ko cikakken mashayi ne, saboda.